أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. Yau 8 ga watan 10, 1446 hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi daidai kwana 6 a watan Afril 2025 miladiya. Alhamdulillah, muna tare da Maulana Hujjatul Islam Dr. Ali Shatima ibn Sheikhina Sheikh Abubakar Miskin hafizahullah. Insha Allah yau za mu gabatar da karatunmu na goron sallah a wannan shekara mai albarka, zamanmu na farko kenan. Insha Allah muna tare da Maulana. Muna so Maulana ya yi mana cikakken bayani akan girman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da kuma illar wajen sakin baki a janabin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, domin mutane ya kamata su gane girman ma'aiki da kuma illa a janabinsa wajen sakin baki da rashin ladabi da sauransu. Wa'insu maganganu ne wanda mutum zai ɗauki ladabi ga janabin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wajen wasafta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine bayanan da insha Allah Maulana zai mana bayani a yau. Wa akhiru da'wana alhamdulillah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وأصحابه السادة الأئمة المجاهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Alhamdulillah, mun gode wa Allah maɗaukakin sarki da ya ba mu daman wannan majalisi mai albarka. Kuma majalisi ne za mu yi magana akan girman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, tare da kuma jan hankali da kuma gargaɗi ga mutane da suke wasa da wannan janabin, suke maganganu marasa daɗi ga alfarman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To addini babu sanin alfarman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cikinsa, to ba addini ba ne. Kasancewar Allah maɗaukakin sarki bai yarda addini na duk wanda yake bauta masa face sai da sanin girman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya ba mu labarin sahabbai a cikin nassin Alƙur'an da cewa fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Bayan ya kaddamar da imanin su, ya kaddamar da bayani akan imanin su, sai da yayi bayanin yadda za su girmama ma'aiki, yadda suka girmama ma'aiki, yadda kuma suka ga matsayin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shine abin nufi da at-ta'zir da at-tawqir. Kuma ma'anar at-ta'zir da at-tawqir sananne ne, girmamawa ne na ƙarshe. Bayan sahabbai Allah maɗaukakin sarki ya kwatanta su da girmama ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Daga nan aka tabbatar mana cewa su mabiya ne ga abin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya zo musu da shi, domin biyayya da za ka yi ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba zai samu karbuwa ba, ba zai samu shiga ba a gurin Allah maɗaukakin sarki, sai bayan ka ƙaddamar da girmamawa da kuma sanin alfarman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ayan ya tsara, ko kuma in ce ta tsara. Fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Sahabbai masu girma irin su Sayyidina Abubakar Siddiq ba da yawan sallah ko yawan azumi suka fi sauran mutane ba, da girmama ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, da sanin kimar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, da kuma sanin isar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, da kuma ladabi tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, da hakan suka isa inda suka isa a cikin musulunci, har ya kai Allah ya yarda da su, ya kuma ba da shaidan cewa su yardaddu ne, kuma sun kasance suna cikin gidan aljanna, rayuwarsu aka yi musu bisharan gidan aljanna. To mun duba cikin aya da ayoyi guda huɗu da suke farkon Suratul Hujurati, ya gama bayanin yadda za mu yi ladabi tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam gurin yin imani da shi, gurin yi masa biyayya, gurin kuma ladabi tare da shi lokacin da za mu yi masa magana, ko lokacin da za mu karanta hadisansa, ko lokacin da za mu yi magana akan abubuwan da ya shafi ma'aiki da kuma iyalan gidansa da kuma sahabbansa. Wayannan duk dai gaba ɗaya Suratul Hujurat ya ƙaddamar da bayani a kansu. Farkon suran take ce mana ya ayyuhal ladhina amanu. Kaga sai da ya kira su da muminai, ya tabbatar da imani a cikin zukakensu, imaninsu da suka yi wa Allah Maɗaukakin sarki da kuma imanin da suka yi wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Daga nan ne ma aka samu damar hana su yin wa'yansu abubuwa. Wayanda ba su kasance sun samu shiga cikin muminai ba, ba a ma yi musu magana akan wannan al'amura da suka shafi ladabi tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba. Allah ya ce la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulih. Na biyu ya ce musu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Innal ladhina yaghudduna aswatahum. Na huɗu, innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurat. A gani na farko yayi bayanin girman addininsa, yayi bayanin kuma girman ladabi tare da shi, girman alfarmarsa, sai yayi bayanin girman sahabbai da suke tare da shi, sai kuma yayi bayanin girman iyalan gidansa, girman gidansa da kuma iyalan da suke cikin gidan. Wayannan duk ayoyin gaba ɗaya, guda hudun nan gaba ɗaya sun yi bayani, cikakken bayani akan girman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa malamai magabata suna gudun magana akan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ba su samu yaƙini ba ko lokacin da suke cikin wani hali na fushi da sauransu. Misali, za ka tarar mutum yana cikin fushi kuma aka yi masa maganan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, zai yiwu amsan da zai bayar akan magana zai fitar da shi daga cikin musulunci. Shi yasa har malaman fiqh suke cewa duk lokacin da wani ya yi wa wani maganar cewa lokacin da suke sa'in sa tsakaninsu, ɗayansu ya ce masa ai to kai ba kiwo kake yi ba. In kuma shi gurin ba da amsa ya kawo misalin ma'aiki yake ce masa to in har kiwo nake yi to ai ba ma'aiki ma yana kiwo ba. To ka gani a ire-iren guraren nan ma ba a so a kawo zancen kiwon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kasancewar hakan zai nuna ka kwatanta kanka da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kaga kuma alhali kuma Allah madaukakin sarki ya yi hani, mummunar hani ga irin su Abubakar Siddiq da Umar bin Khattab gurin ɗaga murya a gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kasancewarsa shi ba mutum ne kamar su ba. Sabida wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Alfarma guda huɗu da ayan nan ta irga ita ce na farko Alqur'ani, addinin musulunci kenan. Na biyu shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da ya ce la tuqaddimu baina yadayi Allahi, ka gani addini da kuma Alqur'ani da kuma Allah madaukakin sarki su ne abin nufi da baina yadayi Allahi. Da kuma wa rasulihi shine ma'aiki da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na maganganunsa da kuma halayensa da kuma abubuwan da ya gani bai hana ba, duk za su shigo cikin wa rasuli. Da ya ce kuma la tarfa'u aswatakum, ka gani yadda za a yi ladabi tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam gurin yi masa magana, gurin zaman tare da shi, gurin furta wayansu kalmomi da suka shafi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa kwanakin baya kuna ji wayansu mutane suke magana kan takalmin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. A wannan babin ma malamai guduwa suke su yi itirazi kasancewar takalmin an jingina shi zuwa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ko gashi ko riga in an ce na ma'aiki, ka gani su girman abin da aka jingina ake gani, ba wai ƙaskancin abin da ake magana akai suke gani ba. To gudun ire-iren wayannan abubuwan su suke yi, sabida a lokaci kaɗan musulmi zai bar addinin musulunci sabida ɗan rashin ladabi da ya yi ga janabin ma'aiki ko ga maganganun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ga wani abin da ya shafi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa muke gudun magana akan ire-iren abubuwan nan a yawancin lokuta, kasancewar magabata irin su al-Imam Malik da malamansu sun kasance ko hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ɗin nan in za su karanta, shi al-Imam Malik yake ba mu labarin akwai wanda in har ya fara karanta hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, akan same shi harcensa zai bushe. Wani kuma in ya fara karanta hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, akan same shi in ya fara kuka ba zai daina ba har almajiran su watsa su bar shi. Wayansu kuma in har sun fara koyar da hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, akan samu ya canja kala, ya zamanto jikinsa kamar duk an abin nan da an lube shi da jini. Wayansu kuma sun fara karanta hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kuka ma ba zai bar su ba har su karasar da hadisan ma'aikin sallallahu alaihi wasallam ba. Wannan duk girman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da kuma wannan ma ba sun kasance suna zaune a gaban ma'aiki ba fa, a'a, iya dai maganansa suke karanta. To a gurin karanta maganansa ma ga halin da suke shiga ciki. Shi yasa ake gudun a yi magana akan janabin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam don kar a faɗo cikin rashin ladabi, don an kar a faɗo cikin rashin ladabi kuma a bar addinin ma gaba ɗaya. Kai kana ganin za ka yi addini ne sabida faɗin wa'yansu maganganu ga janabin ma'aiki, alhali kuma hakan kuma zai sanya ka ka fita daga cikin addinin ma gaba ɗaya, amma baka sani ba. Kamar yadda aka cewa su Abubakar Siddiq, ai ba a fi su sallah ba, ba a fi su azumi ba, ba a fi su karanta Qur'ani ba, ba a fi su imani ba. Me zai sa daga ɗaga murya kawai a ce wa'annan ayyukan nasu gaba ɗaya ya ɓaci? Ka gani, to wannan abin ya kamata a lura da kyau, sabida haɗarinsa yana da haɗarin gaske. Abdullahi ibn Abi Mulaika cikin Sahih al-Bukhari yake gaya mana, kadal khayyarani an yahlika. Mafi darajar mutane, mafi isan mutane a cikin musulunci, Abubakar da Umar, sun kusa su halaka. To me yasa za su halaka? Sai yake ce mana wafdu Bani Tamim ne suka zo gurin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai suka rasa, aka rasa wanda zai je ya koyar da su addini. Sayyidina Abubakar Siddiq shi ma ya kawo shawaran a kaddamar da wani ya je ya koyar da su. Sayyidina Umar bin Khattab shi ma ya kawo shawaran a je a kaddamar da wani, ya kamata shi ya je ya koyar da su. A garin sawa da fitarwa sai an ji muryansu ya ɗagu a gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ka gani, to ɗaga murya da suka yi fa a gaban ma'aiki akan maslaha ce ta addini. Kuma suwa suka ɗaga murya? Irin su Abubakar Siddiq da Umar bin Khattab. Kuma akan me? Akan dan a samu wanda ya cancanci koyarwa ya je ya koyar da su addinin su, ba akan siyasa ba, ba akan kuma ɓatanci ga ɓatawa wa'yansu mutane rai ba, ba akan kuma komai ba, ba akan wata ra'ayi ta shakhsiyya ba, iya dai akan maslaha ta addini, akan maslaha ta addini, akan abin da ya cancanta a yi. Akan wannan suka samu ɗaga murya a gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Aka saukar musu wannan tahaziri mafi muni da zai tabbatar da cewa in har su ba su tsira su faɗo cikin haɗarin wannan tahaziri ba, to wanda zai zo a bayansu da bai kai matsayinsu ba, kuma ba akan maslaha ta addini ba, in ya ɗaga murya a gaban ma'aiki ko a gaban hadisinsa, ko kuma ya yi abin nan, ya yi sakin baki ga janabin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ba za a taɓa tsammani zai tsira ba a rayuwarsa ta addinin musulunci. To shi yasa sahabbai suka kasance ko magana in za su yi, sai ma'aiki ya sake tambayan su kafin ya ji abin da suke faɗa. Irin su Sayyidina Umar bin Khattab yake cewa a bayan saukowar wannan aya, na kasance in ina magana da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sai na maimaita sau biyu uku kafin ya je, saboda ba a so a ɗaga muryan ne, ba a so me a ɗaga muryan. Don har ɗaga murya a gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wannan haɗari za a samu, wannan za a samu an faɗo cikin wannan haɗarin saboda ɗaga murya a gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To fa ɗaga murya a gurin yi masa ɓatanci abu ne mafi haɗarin gaske ga musulmi, musamman musulmin da ya san addinin musulunci ya ginu ne dama da sanin alfarman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To daga cikin abubuwan da dai waɗansu mutane suke ƙoƙarin su yi ɓatanci da sunan su koyar da sunna suke yi, A gani suna ɓatanci ne, amma su a fahimtar su koyar da sunnar ma'aiki suke yi. Magana irin kamar akan iyayen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, magana irin ceton ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da kuma taimakon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wayannan duk abubuwa ne ya wajaba, wajibi ne a yi ladabi tare da su. Ko abin ba daidai ba, in har abin ya shafi janabin ma'aiki, ko ya saba wa addini, in har ya shafi janabin ma'aiki, to ka san yanayi da kuma yadda za ka yi magana akan abin, saboda kada gurin mayar da raddi ka faɗo cikin haɗari da ya fi abin da aka yi. Ka gani, to wannan shine abin da yake samun yawancin masu da'awa, abin da yake kuma abin da yake kawo musu haɗari cikin da'awa. Shi ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yadda ma'aiki, yadda Allah maɗaukakin sarki ya girmama shi, ba ƙaramin girmamawa ya yi masa ba. Allah ya girmama shi saboda ya sanya yardansa shine yardarsa. Duk abin da ma'aiki ya yarda shine abin da Allah ya yarda. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu tasliman. Ka gani, a nan an gama yi masa girma, an gama yi masa, an gama bashi matsayi, kuma an gama sanarwa al'umma halittu gaba ɗaya cewa bawan nan yana da girma, bawan nan bai cancanta a yi rashin ladabi tare da shi ba. Daga cikin rashin ladabi tare da ma'aiki ka ce shi mutum ne kamar ni. Ya gani, wannan babban rashin ladabi ne, saboda ta ya zai kasance mutum ne kamar kai, alhali shi faɗinsa faɗin Allah, yardansa yardan Allah, cutar da shi cutar da Allah? To ka gani, to su shaksiya suke dubawa. Allah kuma shine mahalicci, zai halicci abin da ya ga dama, zai bawa abin da ya halitta matsayi da ya ga dama. A gani, wani lokacin ma ya bashi wani matsayi da in ka kwatanta kanka da shi, kafirci gaba ɗaya ma musuluncin zaka bar shi. Wannan shine abin da aka sani. Shi yasa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, akwai lokaci yawmul Aqaba, rana ta al-Aqaba, a hadisin Bukhari daga Aisha ummul mu'minin radiyallahu anha, take cewa akwai lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam an yi masa izaya, izaya ma ta ƙarshe, cutar da shi ta ƙarshe, cutar wadda ba a taba cutar da wani annabi irinsa ba a ƙasar Makka. To shi kuma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cikin bakin ciki, bai san ma halin da zai shigo, mutanensa za su shigo ba. Yana cikin bakin ciki ya je ya kwanta bacci, bai tashi ba face mala'ika Jibril da mala'ikan duwatsu abin nan a gefensa. Shi mala'ika Jibril alaihi salam daga nan ya yi masa sallama, yake gaya masa cewa Allah ya ji abin da aka gaya maka na ɓatanci, ya kuma ga abin da aka yi maka na izaya. To yanzu Allah maɗaukakin sarki ya aiko ni tare da mala'ika ta duwatsu, yake ba da umarnin ka ba shi umarnin duk abin da kake so a yi ma wannan mutane. Ka gani, to Allah shi ya aiko da ma'aiki. Bayan shi ya aiko da ma'aiki, wayancan mutane da suka cutar da shi, suka zage shi, suka ci mutuncinsa, duk bayansa ne. Ba lallai ba ne, domin barin umarnin ma'aiki barin umarnin Allah ne. Kuma shi ya shar'anta addini, kuma shi yake da ikon ya azabtar da wanda ya ga dama ya azabtar. Amma duk da haka, don kada ran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ɓace, sai da ya aiko da mala'ikan duwatsu tare da mala'ika Jibril. Ka ga irin ladabi da mala'ikan duwatsun nan ya yi fa. Da suka zo da mala'ika Jibril, shi ya tsaya a nesa, bai ma isa ya zo kusa da ma'aikin ba, sai bayan ya samu izini. Shi mala'ika Jibril da ya sallama wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki ya karɓi sallamarsa, yake gaya masa cewa ga mala'ikan duwatsu. Daga nan sai shi ma'aikin ne fa ya ba da izini ya yi masa sallama tukunna, shi mala'ikan ya karɓi sallaman, sai ya zo kusa da shi. Da ya zo kusa da shi ɗin mafa, ka ga ladabi, ka ga ladabi a nan. Bai fara magana ba fa, sai da ya bar mala'ika Jibril ya gaya wa ma'aiki abin da ya zo da shi. Ka gani, mala'ikan nan Allah ne ya aiko shi. Shi mala'ikan bai yi magana da karan kansa ba fa, a ya bar wa mala'ika Jibril shi ya isar da saƙon.
Shi ma bai isa, shi mala'ikan duwatsun bai ma isa ya yi ma magana ma'aiki sallallahu alaihi wasallam direct ba. Ka gani, sai da wasitan nan mala'ika Jibril. Shi mala'ika Jibril sai ya gaya wa ma'aiki abin da ya kawo shi. Daga nan shi sai ya girgiza kai yake cewa ma'aiki, "Eh, haka ne." Ka gani ladabi. Haka ne. Allah ne ya aiko ni. Bayan ya yi masa sallama yake ce masa, "Eh, ya aiko ni, ka bani umarnin in yi musu abin da kake so na hallakar da su." Amma duk da haka ma'aiki me ya ce? Ya ce, "A'a, za ta yiwu akwai musulmai da za su fito daga cikin zurriyarsu waɗanda za su amfani addini, waɗanda za su bauta wa Allah kaɗai, Allah za su rayu akan kalimatu shahada." Ka gani, to mala'iku ma suna ladabi tare da ma'aiki, ko magana ba su isa su yi masa ba. Haka sahabbai suka kasance. In ka duba hadisi na al-Imam Muslim ɗin da yake cikin Sahih al-Imam Muslim daga Abdullah ibn Amr bin al-As, akwai lokacin da yake ba da labarinsa tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, yake ce mana, "Ni na kasance ina cikin halaye guda uku tare da ma'aiki. A halina na farko, in na kasance wanda ya fi, babu wanda ya kai ni ƙin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam." Sai yake cewa, "Na tabbatar in na mutu a wannan halin ni ɗan wuta ne, babu shakka. Da Allah ya so ni shiga cikin musulunci, sai na zo gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam." Hali na biyu kenan. Na zo na cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullahi, ina so in musulunta." Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya miƙa masa hannu. Da ya miƙa masa hannu, shi ya ƙi karɓa hannun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sai ma'aiki yake ce masa, "To me hana ka karɓan hannuna da na miƙa maka?" Sai yake cewa, "Ya Rasulullah, ai ina so ka sa min sharɗi." Sai ya ce, "Wani irin sharɗi?" "Ka sa min sharɗin za a gafarta min duk abin da na yi a baya." Sai ma'aiki yake ce masa, "Amma alimta anna al-islam yahdimu ma kana qabla, wa anna al-hijrata tahdimu ma kana qablaha, wa anna al-hajja yahdimu ma kana qabla." Daga nan ya mika hannunsa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi yake faɗa cewa fa, ya wallahi, a wannan lokacin na kasance babu wanda nake ganin girmansa kamar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, babu wanda na fi son sa kamar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin girmama wanda nake masa har ban isa in ɗaga kai in kalle shi ba. Shi yasa yake ce ma, har ma yake cewa, har ma in ka tambaye ni ya yanayin ma'aiki, ba zan iya gaya maka ba, saboda bana ɗaga idanuwa na ina kallon ma'aiki, shi ma yana kallo na, muna ido ido huɗu da shi. Daga yadda suke girmama ma'aiki. To haka wancan mala'ikan yayi, ya ce in har na mutu a wannan halin, yake cewa fa ina kyautata zaton ina cikin mutanen aljanna. Ka gani, a hakan ma ka gani sun yi ladabi tare da hukuncin Allah maɗaukakin sarki. Yace in na mutu a wannan hali, ina kyautata zaton ina cikin in aljanna. Ka gani, to shi yasa ake son a yi ladabi tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a dukkan hali da ka kasance kanka kana magana akan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ma'aikin nan Allah dan ya girmama shi ya bashi cetonsa. Daga cikin ceton da ya bashi, ka gani, zabi mai masa. Bayan ya halicci halittu kuma ya kaddara akwai 'yan aljanna a cikinsu, akwai 'yan wuta a cikinsu, kuma daga nan nan gaba za su zo kuma su yi addini, masu kin addini su zo su ki addini, daga nan a yi musu hukuncin. A wannan halin mafa sai da aka aiko mala'ika aka ba shi zabi. Atani ati min rabbi fa khayyarani bayna shafa'a wa bayna an yadkhula nisfu ummati aljanna. Ka gani, zabi aka bashi, a ajiye al'ummarsa gaba ɗaya daga farkon rayuwa har zuwa ƙarshen rayuwa, a ajiye su, a raba su kashi biyu, a sanya kashi na farkon cikin gidan aljanna, ko kuma a baka ceto ka ceci wanda kake so ya Rasulullah. Kaga zabi aka bashi. To yanzu a cikin nan me zaka fahimta? Al'umman gaba ɗaya fa an kasa su kashi biyu. Aka ce ko a kasa maka su kashi biyu ne, a baka ɗaya ka shigo da su aljanna, ko kuma a baka ceto ka ceci wanda kake so ka sa shi aljanna. Ka gani, to a nan duniyan ma sai da aka bashi ceto, ba kamar irin sauran mutane da ake cewa wai a sai a lahira ne aka bashi ceton, za a bashi ceton a lahiran ma sai in an je an samu izini kafin. To me amfanin yi masa bayani a nan? Addu'a ta ceton nan fa tun a duniya aka bashi, kamar yadda aka bawa sauran annabawa cewa ga addu'a ɗaya kowanne annabi an bashi addu'a, likulli nabiyyin da'wa mustajaba.
Wa inni akhartu da'wati shafa'atan li ummati yawm al-qiyamah. Ka gani, in har Annabi Musa, Annabi Nuhu, addu'an da aka bashi sai a lahira za ta yi amfani. To me yasa addu'an nan da aka yi aka hallakar da mutanensa? Me yasa ba a jira ranar gobe kiyama an hallakar da su ba? Annabi Musa alaihi salam da aka bashi addu'a, me yasa ba a jira ranar kiyama ya hallakar da al'ummarsa ba? Haka sauran annabawa. To shi ma'aikin ma a duniyan ne aka bashi ceto. Shi yasa yake gaya mana a lokacin da aka tambaye shi akan Abu Talib, aka ce, ya Rasulullahi, gashi yana amfane ka ƙwarai da gaske kuma yana son ka, gashi kuma ya mutu a kafirci, to shin wani amfani kai masa ya Rasulullahi? Sai ya ce, a na gan shi a cikin tsakiyan wuta, amma na ji na fitar shi a cikin wajen wuta, a baki bakin wuta inda bai wuce kamar ƙarshen kafafuwansa ba. Ka gani, to yana bayani ne akan cewa ya fitar da shi. To in ba a bashi a nan duniyan ba, yaushe zai je ya fitar da shi? Ka gani, tun a duniya kenan ceton an bashi. To ba ma batun sai an je lahira an bashi izini kafin ya yi ceto. A an bashi izini tun yana raye a duniyan nan, ana zaune aka bashi izini. To shi yasa ceton ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ake roƙonsa, ake roƙo tun a duniya don a shiga cikin ceto. Wa inni yake ce ma man qala hina yasma'u nida Allahumma rabb hadhihi ad-da'wa التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة العالية الرفيعة وبعثه مقاما محمودا الذي وعدت حلت له شفاعتي يوم القيامة. Shi yasa in za ka yi magana a kansa dole sai ka yi ladabi, akan iyayensa dole sai ka yi ladabi. Kada ka zaci cewa wai a irin hadisai inna abi wa abaka finnar zai baka daman ka faɗi abin da ka ga dama akan iyayen ma'aiki ba, baka isa ba. Domin shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bai ayyana maka iyayensa ba ne, domin faɗin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da yake ba da hikayen Annabi Ibrahim, yake cewa inni inda Allah la khatimun nabiyyin wa inna abi adama la munjadalun fi tinatihi. Kaga cewa yayi abi adam wa inna abi, ka gani, wa inna abi adama la munjadalun fi tinatihi. Ka gani, in har mun fassara inna abi yana nufin iyayensa, to ka gani wa inna abi din mafa shi ma iyayensa, zai yiwu Adam shine abin nufi, zai yiwu Annabi Adam shine manufa. Ka gani da ya ce kuma da'watu abi Ibrahim, ka gani abi Ibrahim zai yi kuma Annabi Ibrahim shine ake nufi. Ka gani, tunda ba a ayyana wanda ake nufi ba da cewa sa inna abi wa abaka finnar. Ka gani, shi kuma ya ce ana nabi, shi kuma ya ce da'watu abi Ibrahim. Ka gani, Annabi Ibrahim shi ma mahaifinsa ne. To shi yasa Larabawa suna amfani da kalimar al'ab ga kaka da kuma wa da kuma ƙanin baba da sauransu. Don haka ba lallai ba ne sai ka yi amfani da wannan kalimar ka tabbatar da iyayensa suna ciki guri kaza ba. Domin wannan hukunci ne da jahilci. In ba za ka iya tabbatar hadisin ne ya inganta ba, har a siyakin sharɗukan Ibn Taymiyyah baka isa ba. Dan zai yi wani ya ce maka ai hadisin ne yana cikin Muslim ne. A'a, to ai me yasa Ibn Taymiyyah ya ce fa innahu nuzi'a fi iddati ahadith? Shin hadisin nan da yake cewa khalaqa Allahu turbata yawm al-ahad, yawm as-sabt, baya cikin Muslim ne? To me Ibn Taymiyyah ya ce? Hadha kadhib, ya ce wannan ƙarya ne, ma'aiki bai faɗe shi ba. Yana kuma cikin Muslim. Me yasa ba su yi magana akan wannan hadisin ba? Shi baya cikin Muslim ne? Hadisin nan da yake cewa humul ladina la yarqun, Ibn Taymiyyah ya ce hadha ghalat, wannan kuskure ne. To me yasa ba a ce wannan hadisi yana cikin Muslim ba ga Ibn Taymiyyah? Hadisin nan na salatul kusufi, Ibn Taymiyyah ya ƙaryata a cikin Majmu'ul Fatawa. Me yasa ba a ce masa yana cikin Muslim ba? Ko kuma hadisin nan na Imrana da ya ce wal lafzani al akharani lam yathbut wahid minhum abadan. Me yasa ba ka cewa Ibn Taymiyyah ƙaryanka ne, hadisin yana cikin Bukhari ba? Iya dai akan hadisin da ya zo akan iyayen ma'aiki da malamai suka yi cece kuce akai, kuma ga yi hadisin bai yi ta'ayinin al'ab din ba, kuma hadisin yana nufin abubuwa da dama, muhtamali ne lafazinsa, hadisi ne kuma khabarul wahid. A hakan kuma za ka yi hukunci da shi a irin matsala da malaman fiqh suke irga ta cikin matsaloli da ta'ummu bihil balwa, ta'ummu bihal balwa, Ka kaga wannan jahilci ne kuma rashin sanin girman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ake ganin masu ire-iren akidan nan gaba ɗayan su, ko kuma in ce yawancin su, ba su tuba ba, za su yi mummunan ƙarshe, za su yi mummunan ƙarshe ƙwarai da gaske. To Allah ya sa mu dace. Za mu ci gaba da dai bayani akan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam gobe insha Allah. Wannan dai shimfiɗa muka yi na cewa za mu ci gaba da darasinmu na bayyana girman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Gobe za mu yi magana akan tabarruki da shi, za mu yi magana akan kuma tawassuli da shi, za mu yi magana yadda sahabbai suka girmama gashinsa, suka girmama rigarsa, suka girmama yawunsa, suka girmama ruwan alwalansa, suka girmama zamaninsa, suka girmama makwancinsa, suka girmama sahabbansa, suka girmama iyalan gidansa, suka girmama addininsa, suka kuma fifita sonsa akan komai, suka fifita son ko son kai. Akwai ma lokacin da Sayyidina Abu Huraira radiyallahu anhu yake cewa akwai lokacin da na ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, na gan shi ya ɗauki Sayyidina Al-Hasan, yake cewa: "Allahumma inni uhibbu Hasanan fa ahibba wa ahibba man yuhibbu." Allah, ni ina son Sayyidina Al-Hasan, kuma kai maka so shi, kuma ka so wanda ya so shi. To daga nan shi Sayyidina Abu Hurairah ya ce, wallahi fa a wannan lokacin na kasance duk cikin halittu babu wanda na fi so kamar irin Sayyidina Hassan ba. Ka gani, saboda me? Saboda ma'aiki yana son sa. Kuma son Sayyidina Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib zai janyo maka son Allah, zai janyo maka son ma'aiki, saboda shi ne ya roƙi Allah da cewa: "Allahumma inni uhibbu Hasan." Allah, ni ina son Sayyidina Al-Hasan. Yace: "Allah, fa ahibba, kai maka so shi. Allah kuma fa ahibba man yuhibbu, ka so wanda ya so shi." Ka gani, to dole ka so Sayyidina Hasan, dole dole ne fa in har kana so Allah ya so ka. Ka gani, alama ce ta son Allah ka so Sayyidina Al-Hasan. Wannan hadisi yana nan cikin Bukhari, amma an ka faɗi hadisin nan sai a ganka kamar ka shigo cikin 'yan Shi'a. Kaga jahilcin mutanen mu kenan. Daga kayan maganar hadisin inna abi wa abaka, sai a ce maka yana cikin Muslim. To in an yi maganar hadisin Bukhari da yake cewa inni uhibbu Hasanan fa ahibbahu wa ahibba man yuhibbuhu, sai a ce maka ka zama dan Shi'a. Kuma su suna ce Bukhari ya inganta, Muslim ya inganta. To ni aiki da hadisin ne cewa na ce ka so Sayyidina Hasan dan Allah ya so ka. In ka so Sayyidina Hasan, Allah zai so ka. Wannan addu'a ce ma'aiki yayi ta. A gani, a hakan ma kuma sai a yi maka wata zato, wani banzan zato, wa'yansu mutane da ilimin su bai kai ya kawo ba, kuma ko kuma in ce dai kiyayya yasa sai su mai da abun wani abu daban. To muna dai son su, kuma ba za mu daina son su ba. Babu wanda muka fi son su kamar irin su iyalan gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. A bayan su za mu so sahabbai, a bayan su za mu so kuma abin nan ya ahlul baiti gaba ɗaya, domin su ne na gaba. Shi yasa ya kamata a yadda su ne shugabannin addini, a yadda kuma su ne abin so bayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, a yadda son su addini ne, a yadda son su zai janyo mana son Allah madaukakin sarki, a yadda son su zai janyo mana son ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, a yadda kuma cewa fa duk wanda baya son su to ba zai samu son Allah ba, ta yiwu kuma Allah ya ƙi shi. Wannan babu shakka, dan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba zai yi addu'an banza ba. Kasancewar son su addini ne, shi yasa ma yayi wannan addu'ar. In baka yarda da addu'an ma'aiki ba, cewa in kuma shi kuma babu komai, ka so abin da ma'aiki ya so ma'addini ne. To balle ma ma'aiki yake roƙon Allah cewa Allah ka so shi, kuma ka so wanda ya so shi. Da guduwa musulmi da yake da imani zai so su. Da shine addinin Allah. Ya sa muna cikin masoyansu, kuma ya tashar da mu, ya rayar da mu a cikin son su, ya kuma kashe mu a cikin son su, ya tashar da mu ranar gobe kiyama a cikin son su. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratil mustaqim wa ala alihi haqqa qadri.
Akwai wani tambaya da aka yi ma, insha Allah sai
gobe dai za a yi tambaya ko? Masha Allah, hada su tambayoyin gaba ɗaya.
Na'am, saboda wani shi ma wani malami ne yanzu ya comment nake gani ke cewa ya kamata malam ya bayani, cikakken bayani akan istigasa da kuma tawassuli, saboda mutane ne suna cakuɗa akan cewar istigasa din kamar ana neman tsari ne ko dai abu kaza ne. Yasa muna son mu samu magabata da kuma.
Fassarar wannan kalimar, abubuwan da yake ɗauke da shi.
To, masha Allah, za mu samu insha Allah gobe, jira mu zuwa gobe insha Allah, daidai wannan lokacin insha Allah za mu ci gaba da to a rubuta tambayoyi masu muhimmancin nan da aka tambaya. Insha Allah gobe za mu yi bayani akan su. Allah ya samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.